Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare, babi na biyu. Hakim ya ce, "Insha Allah, doctor." Kafin doctor ɗin ya ce, "Zaka iya tafiya." Jikin Hakim a sanyaye ya dawo haraba asibitin. Ya samu jerin kujerun da suke ajiye a gurin ya zauna a kai. Hankali a tashe ya fara tunowa da illata rayuwar ƙaramar yarinya da ya yi. Bai san iyayenta ba, bai ma san ta inda zai fara neman su ba. A hankali wasu siraran hawaye suka zubo masa, ya sa lallausan hannunsa ya share tare da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kafin ya kalli mutumin da suka zo tare, wanda tun da Hakim ɗin ya shigo yake kallon sa. A hankali mutumin ya ƙaraso, jikinsa a sanyaye ya dafa kafaɗar Hakim. Kana ya ce, "Bawan Allah, ni zan koma gida, iyalina za su shiga tunani da fargaba tunda ba waya ne da ni ba. Ka kwantar da hankalinka, ko ban dawo ba. Idan an sallame ku, ka tafi da ita gidanku, duk da ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba. Na san kai mutumin ƙwarai ne, ba mai cutarwa ba, za ka kula da ita yadda ya kamata." Hakim ya sake share hawayen da suka ƙara samun nasarar zubo masa. Murya a dishashe ya ce, "Na gode, na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Ga namba ta ko za ka buƙaci magana da ni." Mutumin ya karɓa yana yi wa Hakim godiya, kana ya wuce. Duniya ta yi wa Hakim zafi, duk da za mu kira shi mai ƙarancin shekaru, don tun da ya taso ko a TV bai taɓa ganin inda aka yi hatsari ƙwaƙwalwa ta bugu tashi ɗaya ba. Har ya fara zargin ko dai likitan ƙarya ya yi masa. Kamar wanda aka tsikara ya matsa jikin tagar asibitin, ya ƙara kafa idanuwansa a gilashin tagar, yana hango Iffat an naɗe mata kanta, sai wani irin numfashi take. A razane ya sake kai kallonsa a gare ta, ya kuma fashewa da kuka, kafin daga baya ya fara tunanin ya za a yi ta ci abinci. Yanke shawarar komawa gurin likita ya cikin azama ya nufi ofishin likitan. Yana zuwa kai tsaye ba tare da neman izinin shiga ba ya shiga. "Likita, na ce mara lafiyar za ta iya cin abinci kuwa?" Hakim ya faɗa yana tsaye a bakin ƙofa. "Babu buƙatar cin abinci sai zuwa gobe insha Allah." Jikin Hakim a sanye ya koma ya zauna. A haka har gari ya waye ko rintsawa bai yi ba. Kafin a shiga sallar asuba ya je ya yi alwala ya fara nafila har aka shiga sallah. Bayan an idar ya ɗaga hannunsa sama yana roƙawa Iffat lafiya a gurin Allah, har kowa ya fice aka bar shi shi kaɗai. Daga ƙarshe ya fito tare da kallon harabar asibitin, duk da ba wai gari ya yi haske sosai ba ne. Sai yanzu ya tuna tun dare da ya kashe wayarsa bai kunna ba. Ya ciro ta kana ya kunna. Kafin ya cire a security kiran Daddy ya shigo. Daddy ya ce suna mota, Hakim ya gaya musu sunan asibitin. Bayan Hakim ɗin ya sanar da su suka kamo hanya. Shi kuma Hakim ɗin ya ƙarasa cikin asibitin. Yana shiga ya doshi ɗakin Iffat. Wani likita ya dakatar da Hakim yana cewa, "Kai ne ka kawo wata yarinya?" Jikin Hakim na rawa ya ce, "Eh, ni ne, lafiya?" Likitan ya ce, "Akwai buƙatar a samo mata ruwan kunu ko shayi ta sha." Hakim ya ce, "Insha Allah." Jin muryar Hajiya Babba ya sa Hakim juyawa yana yi musu sannu da zuwa. Kafin ya nuna musu ɗakin da Iffat ke kwance har yanzu da oxygen a hancinta. Jikin Hajiya ƙarama ya yi sanyi matuƙa, sai kallon Iffat take yi wacce take ta rarraba idanu tana kallon su kamar yau ta zo duniya. Daddy ya ce, "Iyayenta fa?" Hakim ya ce, "Daddy, kowa na tambaya cewa yake yi bai taɓa ganin ta ba." Daddy ya ce, "Amma yanayin jikin nata? Ya yanayin jikin nata?" Hakim ya ce, "Daddy, har yanzu dai ban ji ta yi magana ba, duk da akwai abin numfashi a tare da ita, amma an ce kwakwalwarta ta taɓu." Dukkansu suka kama salati. Hajiya Babba ta ce, "Yanzu aiki kenan za su yi mata?" Hakim ya ce, "Wallahi ni dai ban sani ba. Ga dai shi nan mun zuba musu ido." Daddy ya yi shiru, tausayin yarinyar ya kama shi. Yana son gano inda ya san yarinyar amma ya kasa ganowa. Haka dai ya haƙura ya kawar da tunaninta. Suna zaune likita ya shigo da kayan aiki. Ya cire mata abin numfashin, kana ya sake yi mata wasu gwaje-gwaje. Kana ya ce, "Sannunku, za ku iya bata abinci amma mara tauri." Suka amsa da to. Bauchi, cikin shirin tafiya aiki Alhaji Auwal ya fito hannunsa riƙe da jaka irin wacce ma'aikata suke riƙewa. Amani ta fito riƙe da hular Alhaji Auwal a hannunta, ita kuma Asila hannunta na riƙe da turare. Amani ta sanya wa Abba hula, Asila ta fesa mata turare, Baban kuma yana riƙe da makullin motar Abba. Inaya ta fito a shagwaɓe kasancewar ita ce autarsu. Abba na ganin ta ya ce, "'Yar albarka, lafiya?" "Abba, Anty Asila ce ta nani wayar ta in yi game." Abba yayi dariya, shi ma ya ɗauka wani babban abu ne. Cikin sigar lallashi ya ce, "Kar ki damu, zan siya miki sabuwa. Asila a yi haƙuri a bata kafin in siyo mata tata." Asila ta shagwaɓe fuska ta ce, "Abba, wallahi ta fiye shige-shige ne." Kana Asila ta miƙa mata wayar ta koma ciki da gudu.
Su kuma suka fita raka Abba parking space. Suna tsaye ya shiga mota. Mahbub ya miƙa direba key, suka yi wa Abba addu'ar Allah ya tsare. Kana suka koma ciki. Tunda suka dawo suka kafa meeting akan auren da suke son Abban nasu yayi. Suna ta addu'ar Allah ya haɗa shi da mata ta gari mai tausayinsa. A hankali direban ya yi tuƙi har suka iso ma'aikatar Alhaji Auwal ɗin ta ƙera kayayyaki, musamman atamfofi da rigunan sanyi. Bayan direban ya yi fakin, an buɗe wa Alhaji Auwal ya fito. Idanuwansa ya tozali da wata budurwa ta fito daga wani ofis. Cikin nutsuwa yake kallon ta har ta ƙaraso ta wuce su. Ya ɗan tafi da sassarfa, kana ya tsaya ƙyam ya ce, "Ahmadu direba, kira min waccan yarinyar." Cikin mamaki Ahmadu ya ce, "To." Har ta kusa fita daga gate ɗin ya isar da saƙon Alhajin. Jin an ce mata Alhaji Auwal ne yake kiranta, sai ta fara rawar kai da rawar jiki. Tunda ta san shi ta san labarinsa, labarin gidansa ne bata sani ba. Cikin nutsuwa ta iso gare shi. Direban ya wuce, kana ta durƙusa ta gaishe shi cikin farin ciki da yabawa da hankalinta da yayi. Ya gyara tsayuwa, kana ya ce, "Sunana Alhaji Auwal." A hankali budurwar ta ce, "Masha Allah." Kana ya ce, "Ko zan iya sanin sunanki?" A kunyace budurwar ta ce, "Sunana Batul." Alhaji Auwal ya ce, "Masha Allah, idan ba za ki damu ba ina son ki so ba na wasa ba, na aure. Kin san dai ni ba yaro ba ne." Batul ta ce, "To Alhaji, yanzu zan je gida, babana yana ta kirana." Alhajin ya karɓi lambar wayarta tare da ciro kuɗi har kimanin 20K ya bata, kana suka yi sallama. Tana tafe gabanta na ci gaba da faɗuwa. A zahiri ba wai kiran nata ake yi ba, ƙafafuwanta ne suka gaza ɗaukar ta. Dan Allah ta samo mafitar faɗan haka. Alhaji Auwal ya yi murmushi, bai bar gurin ba sai da Batul ta ɓace, kana ya shiga ciki. Da sallama Huda ta shigo ita da wasu yara guda biyu. Ɗaya yana riƙe da kular abincin siyarwarta, ɗaya yana riƙe da botikin miya, ita kuma tana riƙe da robar soso da omo. Daga inda Umma take zaune ta amsa tare da cewa, "Oyoyo Huda 'yar albarka, an siyar da abincin duka ko?" Huda na murmushi tana kallon yaran da suka ajiye mata kaya, ta ce, "Na gode," suka wuce. Kafin ta ce, "Umma, an siyar, amma na ga kuɗin bai kai kamar na jiya ba." Cike da ruwan bala'i Umma ta ce, "Ni zaki mai yar iska wacce bata san abin da take ba? In tashi tun asuba in hana ido na rintsawa kuma in hana jikina hutu, amma ki ce kuma kuɗin bai kai ba." Kafin Umma ta kamo Huda ta cakumi wuyar rigarta tana cewa, "Gaya min wa kika bawa abinci bai baki kuɗi ba?" Huda ta zazzaro ido waje cike da tsoro ta ce, "Wallahi Umma, babu wanda na bawa, daga zubin abincin ne haka." "Don ubanki, ce miki aka yi nima a shago irin zubin abincin da suke yi min kenan?" Huda ta girgiza kai cike da tsoro. Umma ta ce, "Gobe in Allah ya kai mu, wallahi tallahi kin ji na rantse, idan biki dawo min da kuɗi na cas ba sai na illata ki, tunda kin fara tunanin rashin gaskiya." Jikin Huda na rawa ta ce, "Na yi miki alƙawari Umma, ki sake ni, wallahi zan kawo miki gobe." Sannan Umman ta sake ta tana mayar da numfashi kamar wacce ta yi gudu. Tsabar tsoro da ya kama Huda, tunda ta miƙa Umma kuɗin ta ɗauki buta ta yi alwala, ta dawo ɗan ɗakin ta ta shimfiɗa wani ɗan ƙyalle ta kabbara sallah tare da rama sallolin azahar da la'asar, kana ta zauna jiran magariba. Har aka yi isha'i bata fito ba, Umma ma bata neme ta ba. Iffat a hankali Hajiya ƙarama ta dinga bata tea tana sha cikin nutsuwa, sai dai har yanzu babu wanda ya ji sautin muryarta ko kallon da take yi wa mutane ma wani iri mara kyau. Duk wanda ya ƙwara idonta inda suke juyawa san Iffat tana cikin wani hali. Haka suka wuni jiki a sanyaye, babu wani kuzari. Zuwa yamma Daɗi ya ɗauki Hajiya Babba suka koma gida, ya rage saura Hakim da Iffat ɗin da kuma Hajiya ƙarama. Hakim ne ya fara fita yin sallar magariba. Bayan ya dawo Hajiya ƙarama ta je ta yi alwala, ita ma ta kabbara sallah. Hakim na zaune ya ga Iffat na ta jijjiga, alamun jikin ya tashi. Cikin hanzarin da gudu ya yi ofishin likita. Ko sallama babu bare neman izini ya ce, "Dokta, ka zo, yarinyar za ta mutu." A inda Hakim ɗin ya yi magana dokta ya ba wanda yake sallama haƙuri, kana ya fice da gudu. Abin al'ajabi, likitoci uku ne suka haɗu a kanta, amma sam har yanzu Iffat ba ta numfashi. A zahiri dai an fara kyautata zaton ko mutuwa ta yi. Hankalin Hakim ya yi mummunan tashi. Zufa babu ta inda ba ta karyo masa. Rai a ɓace ce, "Aikin banza, aikin wofi. Likitoci kun kai ku huɗu amma kun kasa ceto rayuwar yarinya ta. Kun kasa dawo mata da numfashinta." Ɗaya daga cikin likitocin ya yi murmushi ya girgiza kai. Ana fita da Hakim yana ci gaba da gaggaya musu maganar da duk ta fito daga bakinsa. Gidan Malam Yusuf har aka yi sallar magariba Hajara na zaune akan kujera. Yar tsugunno ta rabka uban tagumi. Tashin hankalinta baya wuce inda Malam Yusuf ya shigo gidan ya fara surfa mata ruwan masifa. Shine babbar damuwarta. Jin an shiga sallah ya sanya ta miƙewa ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Tsaki ta yi sakamakon ganin tiƙeƙen kashi a bakin masai, kana ta samu tsinke ta tura tana Allah wadai da hali irin na Juwairiya. Kama ruwa ta yi ta fito, kana ta tsugunna ta ɗaura alwala ta fito ɗakin ta.
Tana shiga ta sa ƙafa ɗaya ta faɗi tim sakamakon santsi da ya kwashe ta, wanda bata san ta ina ya zo ba. Cikin ɗaga murya ta ce, "Juwairiya, ba kya ji na ne? Ina ta ihu, don Allah ki zo ki taimaka min in tashi, ƙafata ta gurɗe." Juwairiya na daga ɗaki ta ce, "Kin ga bani da lokacin ki, kuma wallahi girki ne dole ki yi idan baba ya dawo." Hajara ta ce, "Wallahi ban ga wanda isa ya sanya ni girki a gidan nan ba, musamman ma a wannan halin da nake ciki." Juwairiya na daga ɗaki ta ce, "Idan baba ya dawo zaki maimaita masa." Hajara ta fashe da kuka mai ban tausayi. Cikin ƙarfin hali ta kama bango da ƙofa. Ta miƙe kana ta nemi guri akan kujera ta zauna. Cikin ikon Allah aka kawo wutan nefa. Hajara ta kalli gurin da ta faɗi. Ga zahiri nan sosai man gyaɗa aka zubar, domin ta san aikin na Juwairiya ne, ba sai an gaya mata ba. Hajara ta girgiza kai ta fara tunanin ita kam me ta tarewa Juwairiya a gidan nan. Tana tsaka da tunani sai jin mutum ta yi ya faɗi tim. Cikin firgici ta ce, "Malam, lafiya?" Ashe tun daga ɗakin Juwairiya yake sufa masifa. Ya zo yi wa Hajara ya faɗi a bakin ƙofa. Santsin man gyaɗan ya yarda shi. Hajara ta rufe bakinta sakamakon dariya da ke zuwar mata. Malam Yusuf ya tattaro dukkan ƙarfinsa yana cewa, "'Yar baba, zo ki yi taimako, babanki ya faɗi." Juwairiya ta fito da gudu ta bankaɗo labulen ɗakin Hajara tana cewa, "Wallahi baba ina kallon ta zuba maka miyar yauƙi a gurin kawai za ta kashe mana kai ne." Tana magana tana kamo hannun mahaifin nata. Cikin ikon Allah ya miƙe, amma har yanzu yana riƙe da Juwairiya. Hajara ko ta zuba musu ido ba in ba in. Har za su fice Hajara ta ce, "Baba, ka san dai ni marainiya ce, mahaifiyata ta rasu, don Allah baba ka rabu da Hajara domin ina da yaƙinin zuwa gaba za ta iya kashe min kai." Cikin bin umarnin Juwairiya ya ce, "Hajara, ki je gida har sai na neme ki." Asale Hajara ta miƙe, ta mamance da zugin da kafar take yi. Cikin masifa ta ce, "Wallahi tallahi idan har baka sake ni yau ba, baka cika lusari mai jin maganar fitsararriyar 'yarsa mai gurɓatacciyar tarbiyya ba." Sosai magana ta yi wa Malam Yusuf zafi, zuciyarsa na raɗaɗi, jikinsa na ɓari, ya ce, "Hajara, yaushe kika yi baki da har kike jifa na da munanan kalamai?" Kafin Hajara ta yi magana, Juwairiya ta saki baba ya faɗi ragwab. Ta taho da sauri tare da ɗaga hannu za ta mari Hajara. Cikin azama Hajara ta riƙe hannu ta yadda Juwairiya a ƙasa ta dinga duka kamar an aiko ta. Malam Yusuf da ke ƙoƙarin miƙewa ya kasa, gashi ya ji Juwairiya tana nishin mutuwa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Hajara, ki tattara duk abin da kika sani naki ki bar min gida. Na sake ki saki uku. Na sake ƙara uku. Kai idan ana yin 12 yau na yi miki fice, kar ki kashe min yarinya. Ita kaɗai Allah ya bani. Dan kin ga ke baki haihuwa shine zaki kashe ta, munafuka muguwa." Hajara ta yi tafi tare da cewa, "A yiri yiri wallahi ta fi nono fari, daman zaman gidanka ya zame min da baibayi ne, babu inda zan yi yanzu kam alhamdulillah." Ta fara tattara kaya. Juwairiya ta miƙe jiki babu ƙwari, ta kamo baba suka fice. Ita kuma Hajara ta fara tattara kayanta. Ta kai kusan azahar sannan ta gama. Ta fito ƙofar gida neman mota. Cikin sa'a kuwa ta hango motar wani saurayi wanda suke mutunci da shi, wato a kori kura. Ta ƙarasa ta yi masa magana, ya amince zai kwashe mata kayan amma za ta nemi kuɗin fetur ta bashi. Kankace mai har sun kusa kwashe kayan, hatta tukwanenta duk ta kwashe, babu abin da ta bari wanda ya kasance mallakinta. Bayan sun gama ta shiga gidan mota suka wuce. Ta shiga gaban mota suka wuce anguwarsu da ke rugar Julli. Bayan direban ya yi fakin a ƙofar gidansu, kasancewar ta nuna masa tun suna nesa, ta buɗe motar ta fito, shi ma haka ta shige ciki, shi kuma ya fara fito mata da kaya. Tana shiga fashe da kuka. Gwaggo Dije na ganin ta taso da sauri ta ce, "Hajara, lafiya?" Hajara ta share hawaye kana ta ce, "Mama, baba yana ciki ne?" Gwaggo ta ce, "Ai ya tafi Kaduna neman kuɗi, ki sanar da ni me ke faruwa." Kafin Hajara ta yi magana samarin unguwar sun fara shigowa da kayan gado. Gwaggo ta yi shiru domin ta fara zargin aikin gama ya gama. Hajara ta ce, "Wallahi Gwaggo duk haƙurin da nake yi bai gani ba, ya sake ni saki uku." Wadda ta ce, "Me kika yi masa?" Sai ga wani saurayi nan ya shigo da takarda a hannunsa ya miƙa wa Hajara. Hajara ta yi masa godiya kana ta kalli takardar, kasancewar ta ɗan taɓa Hausar boko ta ce, "Gwaggo, takardar saki ce." Gwaggo ta kasa furta ko da kalma ɗaya, tunaninta bai wuce baban Hajara idan ya zo ya siffa musu masifa ita da Hajara ba. Dama sau tari yakan ce ita take hana Hajara zaman aure, tunda auren Hajara na biyu kenan duk da ƙarancin shekarunta. Huda yau ma kamar kullum ta ci kwalliyarta, ta sanya riga da zani na atamfa. Ɗinkin ya yi mata kyau, kayan ma sabbi ne, kasancewar ɗinkin ƙaramar sallah ne da Umma ta yi mata, rataye da jaka.
Da hijab ta fito tsakar gida. Umman ta miƙa mata abinci a kwano tare da cewa lokaci dai ba tsayawa jiran ki zai yi ba. Cikin sauri sauri Huda take cin abincin, bata kai ga cinyewa ba ta miƙe tana cewa, "Umma, na ƙoshi." "Aiki haka kike, daga an ce miki ki sauri sai ki ajiye kwanon abinci. To wallahi kanki kika yi wa bani ba." Umma ta faɗa tana shiga ɗaki ta ɗauko mata takalmin sallar ta. Huda na gani ta zaro ido kafin ta ce, "Umma, wannan ai takalmin sallata ne." "Eh, sai me? Ina ce ai ni na siya miki." Huda bata sake magana ba, ta sa tare da ɗaukar botiki ta yi waje. Umma kuma ta ɗauko babbar kulla suka yi waje. Cikin taɓa sai ga mashin ɗin da Umma ta sanar mata, wanda suka yi da shi zai dinga zuwa yana ɗaukar ta kullum. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.